أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك، وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
التكبير.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك، ولذلك خلقهم. وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
وما كان ربك ليهلك القرى، Ubangiji bai zanto mai hallakar da alkaryu ba, bi zulmin, dan kawai zalunci, wa ahluha muslihun, alhalin mutanen wannan gari suna yunkurin kawo gyara. Ma'ana ba da mutane sun yi laifi za a kama su da azaba ba, in dai akwai masu son kawo gyara a ciki to za a yi jinkirin azaba kenan. Ko kuma ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah baya halakar da alƙarya ta hanyar ya zalunce ta shi da karan kansa ba, ta yi komai baya halakar da ita. Wa ahluha muslihun, alhalin ma'abuta garin wannan masu son kawo gyara ne. Malamai ke cewa a nan gurin Allah bai ce ba wa ahluha salihuna. Akwai bambanci tsakanin as-salih da al-muslih. As-salih mutumin da ya gyara kansa bai damu da kowa ba. Al-muslih mutumin da ya gyara kansa kuma yake son ya gyara wani. To wanda ya gyara kansa yake yunkurin ya gyara wani, irin wannan su suke hana musiba ta sauka a gari. Gwargwadon yawan su, gwargwadon yadda za su magance faruwar musiba a garin. Amma dan an samu masu sulaha komin yawan su, matuƙar sun ƙyale ana barna ba su hanawa, ai sulaha su kaɗai ta shafa. Allah ko ya ce wata ku fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ce walau sha'a rabbuka, da Ubangijinka ya ga dama, la ja'ala an-nasa ummatan wahida, da ma ya mayar da al'umma ta zanto guda ɗaya, wala yazaluna mukhtalifina, amma ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuk, sai wanda Ubangijinka ya ji kansu. Ma'ana saɓani dai haka za su yi ta yi. Don haka Yahudu suka kasu kashi 71, Nasara ‘yan mishan kashi 72, al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam za su kasu kashi 73, kuma Annabi ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne sai kashi ɗaya. Sahabbai suka tambaye shi wani kaso ne wanda ba zai shiga wuta ba, ya ce ma kana ala mithli ma ana alaihi al-yawma wa sahabi, wanda suke akan kwatankwacin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. To shine ma'anan wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saɓani, tunda Allah ya ce da ma za a rarrabu da ku. Illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijin ka ya ji kansu. Su wane ne waɗanda Ubangiji ji kansu? Irin wanda za su kasance akan irin abin da annabi yake kai shi da sahabbansa. Sai Allah ce walizalika khalaqahum, domin haka ne ya halicce su. Zalika ɗin nan lamiri yana koma zuwa ga menene wannan ismul ishara? Shin ya halicci mutane domin saɓani? Waɗansu malaman suka ce haka. Idan Allah ya halicci mutane domin saɓani, ai ko ba zai zarge su ba dan sun yi. Dan ya hada ya hana su saɓani. Yana ce wala takunu kal ladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. To lalle ba dan saɓani bai halicce su kenan. Sai dai wali zalika khalaqahum, dan saboda rahama ita Ubangiji ya halicce su. Ya halicce su dan yi musu rahama, sai dai in sun ki.
Ina fata an fahimta. Ko kuma walizalika khalaqahum, Ubangiji ya halicce su kashi biyu, waɗansu kafirai waɗansu mummunai. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, kamar yadda ya gabata faminhum shaqiyyun wa sa'id, kamar yadda kuma yake cikin wata ayar fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da haka shine walizalika khalaqahum. Wa tammat kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta riga ta cika, la amla anna jahannama, da ya ce lallai wallahi sai na cika wutar jahannama, min aljinnati wan nasi ajma'in, da mutane da aljanu gaba ɗaya, sai ya cika jahannama, haka Allah ya ce. To wannan aya waɗansu suna kafa hujja da ita bisa ga cewa Allah ya alkawarin cika wuta amma bai alkawarin cika aljanna ba. Dan saboda mai suka ce nan ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. To abin da ya kawo wannan fahimtar rashin bin hadisi. Lokacin da duk zaka zanto mai tafsiri ka rinka bin diddigin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ba haka ba sai ka fassara aya ba daidai ba. Sai su ce Allah ya alkawarin cika wuta bai alkawarin cika aljanna ba. Wane ne baka wannan labarin? Ya yi alkawarin har aljanna ma sai ya cika ta. Wa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ya tabbata cikin Bukhari da Muslim hadisi daga Abu Hurairah kala yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da mun tabbata gare shi ya ce ikhtasamatil jannatu wan nar, da wuta da aljanna sun yi musu da jayayya a tsakaninsu, sun tattauna. Faqalatil jannatu, sai aljanna ta ce mali la yadkhuluni illa du'afa'un nasi wa saqatuhum, me yasa ba wanda zai shige cika, ba wanda zai shiga ciki na illa du'afa'un nas, sai masu rauni cikin mutane, talakawa, wa saqatuhum, da kaskantattu cikin mutane, su ne suke shiga ciki na. Aljanna suke ba da labari. Wato mawadata cikin aljanna ba su da yawa, talakawa sun fi yawa a cikin aljanna. Wa qalatin naru, ita ko wuta ta ce usirtu bil mutakabbirina, ni kan an fifita ni, rabon da aka bani shine masu girman kai, wal mutajabbirina, masu dagawa da jabberanci. Mutum yana tafiya shi kadai, yana kallon inuwarsa, yana canja tafiya shi kadai, ana magana yana ina kafin ya ansa, haka kawai kai ba kowa kowa ba. Ka manta da abin da ya faru rashin lafiya ga wani dai wani halifa daga cikin halifatul Bani al-Abbas, wani sarki wani malami ya sami zai masa wa'azi, ya shiru kake ji, aka bashi makwarwar ruwa ya sha, ya ce da a ce da kai zaka bayar da ba yanzu kana cikin jin kishirwa, a ce ba za a baka ruwan nan ka sha ba sai dai ka bayar da rabin mulkin ka, zaka iya bayarwa? Yace wallahi dole in bayar, in kishirwa ta kai kishirwar da in ban sha ruwa ba zan mutu, zan yadda in ba da rabin mulki na. Yace to kadara kuma ka sha ruwa kofi guda, sai aka ce kuma ruwan ba zai fito ba sai kuma ka bayar da ɗaya rabin na mulki. Yace wallahi dole in bayar. A ce kawai ka kasa fitsari a yau, yini ɗaya kawai ka shiga ban ɗaki ka fito, ka shiga ka fito, ka kasa fitsari. A ce dole sai ka bayar da abin da ka mallaka ko ya kai fanta ba sama, in mulki ne sai ka yanka ka ba wani. Yace wallahi zan bayar dole. Yace to ko Allah wadaran abin da fitsari ma ya fi shi. In ji wannan malami. To me ne girman kai wanda yau idan ka kasa yin bawali ka shiga cikin garari, bawali kawai sai kowa ya ji cewa wane ya kasa yin bawali. To da haka wuta take cewa an fifita ni rabona masu girman kai da masu jabberanci. Fa qala Allahu azza wa jalla lil janna, sai Allah ya ce ma aljanna anti rahmati arhamu biki man asha'u, ai ke rahamata ce, ina yin jin kai a gare da ke ga wanda na ga dama. Wa qala lin nari, ya ce da wuta anti azabi antaqimu biki mimman asha'u, ke azaba ta ce da nake ɗaukan fansa ga wanda suka saba mun cikin wanda na ga dama. Wa likulli wahidatin minkuma mil'uha, kowace daga cikin ku sai an cika ta. Shine mahallu shahid. Fa ammal jannatu, amma ita aljanna fala yazalu fiha fadlun, in mutane duk sun shiga cikin aljanna sai a samu rara, a samu ragowa na fili da fulotai a cikin aljanna wanda wani bai shiga ba, ginannu, hatta yunshi Allahu laha khalqan, sai Allah sake kafa wata sabuwar halitta din. An gane ko? Yaskunu fadlul janna, wanda za su zauna cikin aljanna a ragowar wurin da ba kowa. Wa amman naru, haka ita wuta, fala tazalu taqulu hal min mazid, ba za ta gushe ba ai ta jefa kafirai tana cewa hal min mazid, hal min mazid, Hatta yada alaiha rabbul izzati qadama, har sai Ubangiji ya sanya kafarsa, fa taqulu, sai ta ce qattu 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 wa izzatuka, ma'ana ya wadatar, ya wadatar, ya wadatar. Yanzu kowace za a cika ta. Wannan hadisi na cikin Bukhari da Muslim daga Abu Huraira. Saboda haka dan Ubangiji ya ambaci abu kadai a cikin Qur'ani, baka gan shi, ka duba cikin sauran ayoyi babu, ka bincika cikin hadisi zaka gan shi. Dan shi ma hadisi wahayi ne, annabi baya furci sai akan son zuciya. Sai Allah ce
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Wa kullan naqussu alayka, kowane ɗaya daga cikin al'ummatan da suka gabata muna baka labari ne min anba'ir rusuli, wanda ya ƙunshi labaran manzanni, ma nuthabbitu bihi fu'adak, irin labarin da za mu kwantar da ranka mu tabbatar da zuciyarka, ka ji cewa irin cutar wanda ake maka an yi ma waɗansu makamantanka. Waja'aka fi hadhihi alhaq, a cikin wannan al'amari gaskiya ce ta zo maka, wa mau'izatun da kuma wa'azi, wa zikira da tunatarwa, lil mu'minin ga mummunai.